Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 35. Dadi ya ɗago jiki a sanye yana duban Fanna wacce kuka ya ci ƙarfinta. Haka ne? Wannan ɗan iskan saurayinki ne? Ya tambaya yana dubanta. Jin bata amsa shi ba ya sa ya kuma daka mata tsawa. Ki amsa min! Haka ne? Awali ne ya ba Daɗi amsa da faɗin duk wanda zaka tambaya ranka ya daɗe haka ne. Fanna tsohuwar budurwa ta ce da nake matuƙar so. Kuma mahaifinta ya min alƙawarin bani ita. Amma ‘'yan uwanta suka karya min wannan alƙawarin saboda kwaɗayin abin hannunka. Sai dai ni da Fanna ba mu rabu ba. Washe garin ranar da ta tare a gidanka ma ba aiki na tafi ba, gidanka na taho. Kuma daren da na zo muka mu'amalanci juna da yaddarta da amincewarta. Amma yau ɗin ba da son ranta na aikata mata ba, fyaɗe ne mata. Saboda ta sanar da ni akwai ciki a jikinta wanda bata san nawa bane ko naka. Bai kai aya bai ji saukan naushi a bakinsa. Doka Daɗi yake kai masa ta ko'ina, yana hawaye kamar zai aika shi lahira. A haka mai gadi ya shigo a guje yana sanar da Daɗi wundan ɓangarensa ya fashe, da yadda aka yi ɓarawo ya shiga gidan. Dan shi dawowarsa kenan daga masallaci ya da haka. Daɗi ya ci gaba da huci yana faɗin ga ɓarawo ana? Ya saba shigowa Sha'ibu ba tare da kayi la'akari ba. Yau da dubansa za ta cika ai shine ya fasa windo. Ya danƙa Sha'ibu shi yana faɗin bari ya je ya duba section ɗin nasa. Aiko nan Daɗi ya tarar da an fasa wajen ajiyarsa na gidan an kwashe duka kuɗaɗen ciki. Ko da aka mika Awali ga 'yan sanda bai yi musun ya kwashe kuɗaɗen ba. Ya ce da taimakon Fanna ya kwashe duka kuɗaɗen don su gudu su bar gari. Daɗi bai saurara daga ɓangaren Fanna ba, musamman da ya tabbatar da gaske Awali tsohon saurayinta ne kowa ya yi wannan shaidar. Sosai take kuka doke a gabansa tana girgiza kai, ta ma kasa cewa komai. To me ma za ta ce bayan an kulle ta ta ko'ina? Daɗi ya ci gaba da jinjina kai yana dubanta. Ki sani wannan shegen cikin da yake jikinki ba na bane, kuma har abada kar ki taɓa danganta shi da ni. Ki je can ke da wancan ɗan iskan ku rene shi a gidan yari. Yana gama faɗin hakan ya miƙe yana hawaye sosai. Bai wata wata ba ya tura su duka biyun gidan yari. ‘Yan uwan Fanna suka baranta da ita cewa ba su ba ita. Ta tona ma kanta asiri ta cuci kanta. A prison Fanna ta raina abin da ke cikinta har ta haife shi. Bayan faruwa hakan da wasu watanni, Momi ta fara nuna alamu na masu ciki. Ba ta yi gaggawa sanar da mijinta ba, wanda tsawon shekarun da suka ɗiba tare suna jiran wannan batu mai daɗin ji tun kafin shigowar Fanna cikin rayuwarsu. Yau gashi ta samu juna biyu, ta san injiniya zai farin ciki fiye da lokacin da Fanna ta samu. Ta yi shiru tana tunanin da Fanna tana nan, kila da an fara ƙirga ma abin da ta haifa watanni. Suna hira ita da Ashe wata rana, nan Momi take zayyano mata irin ribar da ta ci bayan ta ƙulla ma Fanna makirci, gashi ta fice cikin rayuwarta cikin ruwan sanyi. Tabbas kwalliya ta biya kuɗin sabulu. San bata san Daɗi ya shigo ba take taɓa zance. Daɗi ya dube ta da mamaki. Kwai sai, shari kika ma Fanna? Sai Momi ta miƙe tana girgiza kai. A injiniya, da Allah ka saurare ni. Me zan saurara bayan abin da na ji da kunnuwana? Ki buɗe baki ki sanar da ni. Shari kika yi mata? Ke ce kika shirya komai? Cikin kuka Momi ke jinjina kai. Wallahi Allah shine shaida ta injiniya, sharri kawai na ce ya mata. Wallahi ban bashi umarnin wani abu bayan haka ba. Jigib ya zauna a cikin kujera yana jin duniyar na juya masa yayin da Momi ta rarrafo zuwa gabansa tana neman afuwa. Miƙewa ya fice ba tare da ya dube ta ba. Kai tsaye prison ya je, amma ko da ya je ta gama sentence ɗinta kuma an sallame ta bayan ta haihu, sannan babu wanda ya san inda ta nufa. Shi ma Awali babu wanda ya san inda yake bayan sallamarsa daga prison da aka yi. Haka Daɗi ya zauna yana kuka shar-shar da hawaye tare da nadamar hukuncin da ya zartar ba tare da ya yi bincike ko kuma ya saurara daga Fanna ba. Gaba ɗaya Momi ta rasa gane kansa tun daga wancan lokacin. Baya mata magana, baya kula ta, baya shiga sabgarta. Kasuwancin sai soma girgiza bayan haɓaka da ya saboda halin kunci da damuwa da ya tsinci kansa a ciki. Daɗi ya koma kamar baya rayuwa cikin wannan duniya. Ya daina fita, ya daina magana, ya daina mu'amala da kowa da komai. A haka Momi ke renon cikinta cikin damuwa da kunci, tana fatan idan ta haihu zuwan ɗan cikin rayuwarsa zai canza komai. Har zuwa lokacin da ta haihu Daɗi bai dawo normal ba. Yana nan jiya yau ba in ba mm. Bayan Momi ta haihu ta shigo da jaririn cikin hannunta tana hawaye take nuna masa. Ga burinka ya cika injiniya. Ka samu magaji kuma na saka masa sunanka. Aliyu Aliyu Mai Tama.
Zai girma ya zama injiniya kamar kai. Zai girma ya zama ɗan da za ka yi alfahari da shi. Tun bayan abin da ya faru bai kuma duban cikin idonta ba sai wannan lokacin. Momi na hawaye take dubansa cike da jin daɗin yau ya kalle ta. Amma sai ta ga ko kallon jaririn da ke riƙe a cikin hannunta bai ba, balle kuma ya karɓe shi. Sai ma miƙewa da ya a rana ya koma aikinsa gadan-gadan. Baya shiga sabgarta balle ɗanta, sai hidimar bunƙasa kasuwancinsa da yake. Ƙunci da damuwa suka taru suka yi Momi yawa. Tun daga wannan lokacin Momi ta shiga damuwa, kullum cikin kuka da tashin hankali take. Ba ta kula jaririnta tunda ta ga mahaifin shi bai amshe shi ba. A nata zaton zai zamo makamin da za ta yi amfani da shi ta kuma janyo hankalin mijinta gare ta. Ashe ita ke renon Haidar, asali ma ita take kiransa Haidar bayan mahaifiyarsa ta sanya masa suna Aliyu har Haidar ya bi shi. Ashe ita ke kula da Haidar kamar ita ce ta haife shi. Madararsa da ɗawainiyarsa komai ita ce. Kullum Momi tana cikin kuka da damuwa wofantar da su da ita da ɗanta da Daddy ya yi. Ta dukufa neman Fanna don ta nemi yafiyarta, amma Fanna was nowhere to be found. Sanda ashe ta zo aure, ji ta yi kamar ta tafi da Haidar saboda son shi da take da kuma tsoron barin shi a tsakanin iyayensa da ba su damu da shi ba. Damuwar gabansa kawai suke. Burin Momi shine uban ya kalli ɗan a matsayin ɗa da kowane uba ke alfahari da shi, yayin da Daddy ya ta'allaka ga bunƙasa kasuwancinsa. Wannan dalili ya sa kasuwancin Aliyu Maitama ya fiye masa ahalinsa, da wannan kasuwanci shi ya keeping ɗinsa going a tunaninsa bayan abin da ya faru da shi. Shi ya zame masa kamar maganin damuwarsa. A haka rayuwa ta tafiyar wa waɗannan bayan Allah. A haka Haidar ya taso ya tsinci kansa tsakanin iyaye biyu wanda bai san wani abu mai suna kula ko soyayya a tsakaninsu ba. Ko da ya so mu girma, Momi kullum cikin ɓuya bayan laifinta take, tana tilasta masa ya abin da zai burge uban ko zai alfahari da shi. Yayin da Daddy bai taɓa ganin ƙoƙarin Haidar ba har kawo girmansa. Iyakacinsa da su kausasa harshe, tsangwama da kyara. Su duka biyun sun ɗauki nauyin kurakuransu sun ɗora ma yaron da bai da masaniya akan komai. Wannan kenan. Ci gaban labari. Haidar ya share hawayen da suka zubo masa. So wannan shine dalilin da yasa ya tsane ni? Ya faɗa kan kansa a kife. Momi ta yi saurin girgiza kai, hawaye yana ci gaba da gangaro mata. A'a Haidar, mahaifinka yana son ka. Hasali ma ina da tabbacin bayan abin da na masa albarkacinka na ci bai kore ni ba. Wannan hanya ita ce kawai na hukunta ni. Ban damu ba. Ya faɗa haka yana mai buga teburin gabansa da ƙarfin gaske. Ga wani irin huci da yake fiddawa. Ya ci gaba da jinjina kai yana huci da faɗin, na so a cikin bani na mutu tun ina yaro. Na tsane ki, na tsane ki. Ya yi magana a hankali har lokacin yana girgiza kai. Momi na kuka sosai take girgiza masa kai. Ka yafe min ɗana. I'm sorry. Ba garin Allah da zai waye ban yi nadama abubuwan da na aikata ba, da yadda ya yi tasiri a cikin rayuwarka. Haidar, ka yafe min. Kau da fuska ya ɗanyi. Baya fatan ya kuma ɗagowa ya dubi fuskar mahaifiyarsa. Ya sa tafukan hannayensa ya goge fuskarsa da ta koma jazir. Cikin wani irin sauti yake faɗin, ɗaure ki a gidan yari bai isa hukunci a gare ki ba Momi. Amma duk da haka nan shine inda ya kamaci mai laifi irin ki. Yanzu fiye da koyaushe ba zan gajiya ba har sai na tabbatar da kin tafi kurkuku. Ko da za ki ƙara da duka abin da kika mallaka, sai na tabbatar da kin ruɓe a gidan yari. Ba na so na sake ganin fuskarki. Ya ƙarashe cikin tsananin huci, hawayen zafin rai na fita daga idonsa. Lokaci guda ya miƙe, ya nufi ƙofa kamar zai fita. Momi na kuka tana kiran shi, amma ina, da ne ya finciki ƙofar ya fice cikin tsananin huci. Bayan Daddy ya turo mata lauya ɗinsa aka ba su waje don su gana. Lauya ya ɗan dube ta sai ya jinjina kai ya ce, "I don't want to say this, but a halin yanzu farkawa matar ɗanki ne kawai za mu iya cewa zai kuɓutar da ke hajiya. Saboda ba zargi ake ba, ke da kanki kika tabbatar da cewa kin ba da wannan turaren." Momi ta girgiza kai. Kana so ka ce ba za a iya ba da beli na ba a halin yanzu? Ya yi shiru kamar mai nazari. A gaskiya kusan haka ne. Laifin babba ne, kuma akwai evidence a hannu. Zai matuƙar wahala. Amma duk da haka babu abin da kuɗi baya saya. Akwai hanyoyi da dama da za a iya bi don a rufe case ɗin. Amma abin shine kin ce ba kya so a yi amfani da kuɗi wajen siyan 'yancinki. Bai kai aya ba ta yi saurin jinjina masa kai. Zai ƙara lalata komai ne. Ni a halin yanzu bana son duk abin da zai haɗa ni da Haidar. Idan har na yi amfani da kuɗi ko kuma wani ƙarfi nawa, ɗana zai ƙara ƙina ne akan wanda yake da. Ina so na gyara alaƙata da ɗana ne. Ba wata hanya da za a bi wadda rashawa ba za ta shiga ba? Lauyan ya shiru sai kuma ya girgiza kai. Sai dai idan ita yarinya ce ta farka ta janye ƙara. Mu yi addu'a ta farka shine kawai mafita.
Momi ta jagoran numfashi haɗi da jinjina kai. Ta ƙudiri niyyar ba za ta ƙara yin wani abu da zai ɓata ta a idon ahalinta ba. A haka dai suka yi sallama da lauya, aka kai ta detention cell ɗinta. Ta ɗago ido tana duban cikin cell ɗin. Sai ta tuna lokacin da ta yi na shari, ita ma kurkuku aka kai ta. Hawaye suka gangaro wa Momi. Tabbas ta kuma yarda duk abin da ka shuka a rayuwa zai dawo maka har da riba. Sai gashi nata ɗan ya tura ta kurkuku, bayan ta tura Fana da jaririn da bai da laifin komai kurkuku. Dirishan Momi ta duka a wajen, hawayen nadama na gangaro mata. Anisa ce ta ƙaraso ƙofar cell ɗin tana hawaye. Ta duka tana duban Momi. "Momi!" Anisa ta kira ta cikin muryar kuka. Ta ɗago tana duban Anisa, yayin da Anisa ta ci gaba da share hawaye tana faɗin, "Momi, za ki fita daga wajen nan. Ina da tabbaci. Za ki fita insha Allah. Domin yadda ba ki da laifi." Ta ƙarashe tana kamo hannayen Momin. Momi ta murmusa tana dubanta. "Ina fatan haka, Anisa. Me ya addu'a Allah ya sa Ummul Khairi ta tashi. Na tabbatar ba za ta bar ni a nan ba. Ita ɗin tana da zuciya mai kyau." Wani katutun bakin ciki ya tokarewa Anisa makoshi jin Momi na yaban Ummul Khairin. Duk da kamar ita ce sanadiyar kasancewarta a cikin halin da ta tsinci kanta a ciki. Anisa ta jinjina kai, sai kuma ta ce, "Amma Momi, me yasa abubuwa suke faruwa tun da Ummul ɗin nan ta shigo cikin ahalin nan? Ba na so na yi tunanin, amma na kasa. Tun da ta shigo cikin ahalin nan, problems keep piling up. Tsautsayi bayan tsautsayi, kamar ta shigo da baƙar ƙadara a cikin ahalin nan. Momi, ni dai kawai na damu da ke ne." Ta ƙara shi wasu hawaye na gangaro mata. Ganin Momi ta yi shiru kamar mai nazari, sai Anisa ta ci gaba. "Momi, idan kuma duk ita ce ta jawo waɗannan abubuwan fa? Bai zo a zuciyarki ba? Momi, an ce fa kawai ta san asalin Ummul." Momi ta yi shiru tana juya magana Anisa a ranta. Kuma fa boka ne ce ta auro wa ɗanta mace irin Ummul. Bokan dai da ya bata turare mai guba a ciki. Maganganun Anisa akwai ƙamshin gaskiya, tunda Ummul dai dama duk namijin da ya zo neman ta gudu yake. Asali ma shi yasa boka ya ce ta auro wa ɗanta ita, don ta zamto makarin asirin da aka yi wa ɗanta. Anya ba ta yi gangancin kawo irin wannan macen a cikin rayuwar ɗanta ba? Anisa ta kafe Momi da ido, da makirin murmushi a fuskarta. Plan ɗinta na tafiya yadda ya kamata. Sannan a hankali sai ta fitar da Ummul daga rayuwarsu. Ganin Momi na ƙoƙarin maido da dubanta gare ta, sai ta yi sauri ta canza fuskarta zuwa kalar kuka. Ta kamo hannayen Momi. "Momi, na ka miki abinci? Na san ba za ki ci abincin nan ba. Bai ma kamace ki ba." Ta faɗi tana ƙoƙarin tunasar da Momi wace ce ita, don da alama kamar Momin ta mance. Murmushi Momi tai tana dubanta. "Na gode, Anisa. Thank you for being here for me." Anisa ta yi murmushi, "Anything for you, Mommy." A haka dai suka yi sallama da Momi tare da alkawarin kullum za ta riƙa duba ta har dai al'amura su daidaita. Anisa na fitowa daga station ɗin, ta ga wayar Lina na shigo mata. Gabanta ya yanke faɗi. Lina kuma a daidai wannan lokacin? Rage gudun motar tai kafin ta ɗaga wayar tana mai rausayar da ido. "Ƙawata, ya ake ciki?" Da faɗi zuciyarta na mata wasai don wani daɗi take ji Momi ta so ma faɗa tarkonta. Lina ta murmusa daga ɗaya ɓangaren. "Da alama duniya ta miki daɗi, ƙawata." Anisa ta yi murmushi. "Ke da kika sani? Shawarar ki ta yi, ƙawata, don komai ya tafi kamar yadda muka tsara." Lina ta kuma murmusawa. "Tunda na yana ɓangaren kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ki biya alfarma da na miki, Nisa." Anisa ta girgiza kai cikin rashin fahimta, murmushin fuskarta na gushewa. "Wace alfarma zan biya?" "Oh, come on, Nisa. Komai yana da farashi a rayuwar nan fa. Kin faɗa da kanki." Ta kuma murmusawa. "Wait, in tuna miki ne? Well, bara na tuna miki statement ɗinki. Lina, idan kika taimake ni, ni ma zan taimake ki. Zan tabbatar baki ƙarasa rayuwarki kina wanke fararen kaya da ruwan bleach ba, don kawai su zauna da hasken su. Yanzu ne lokacin, Nisa." Anisa ta yi murmushi wanda ya fi kama da yaƙe. "Idiot. Ba yanzu na ce zan miki hanyar arziki ba, har sai na zama mata Haidar Mai Tama." Dariya Lina ta fashe da shi. "Don't try to be funny, Nisa. Ina son kuɗaɗen nan yanzu, kuma yanzu dole zaki bani." Cike da mamaki Anisa ta ce, "Dakata. So kike ci amana ta ne?" Lina ta girgiza kai. "A'a, gaskiya kawai nake faɗa. Ki yi tunanin me zai faru idan na buɗe bakina? Me zai faru idan na sanar da Kwaisai Mai Tama wace ce dalilin tafiyar ta jail? Me kike tunanin zai faru?" Anisa ta kuma girgiza kai cikin rashin yarda. "So kike ki tilasta min na baki kuɗi kenan?" "Za ki iya ɗauka haka, Nisa, amma ni ina son kuɗi a matsayin tukuici.
Miliyan 1, Anisa. Anisa da ta kasa rufe baki sai girgiza kai kawai take. Lina, wai baki da hankali ne? Ni? Ni ce kike blackmailing? Ni Anisa? Babbar ƙawar taki? Dariya Lina ta fashe da shi. Oh Nisa, kin san matsalar ki? Ba ki da ƙwaƙwalwa. Ba ki fahimtar komai. Na baki nan da kwana 3 ki yi abin da ya dace ko kuma na buɗe bakina. Na san ba za ki so hakan ba. Murya na rawa Anisa ke faɗin, "No Lina, ba za ki min haka ba. Lina, 1 miliyan fa kike magana a kwana 3 kuma. A ina zan samu? Kin sani sarai abba na kuɗi ba sa fita a hannunsa sai da bayani. Ko mahaifiyata ma ba ta ci balle ni. Ban damu ba Nisa, a gidan Aliyu Mai Tama kike zaune. Idan sata zaki ki bani kuɗi, ni ban damu ba. Kuma ki sani wannan karo na farko muke. Karo na gaba kuɗin zai ninka na farko." Tana gama faɗa hakan ta katse kira. Dole Anisa ta nemi waje ta yi fakin tana nanata maganganun Lina. Yanzu ya za ta yi da Lina? A daidai lokacin da take tunanin abubuwa suna tafiyar mata yadda take so, Lina za ta bijiro mata da wani abu. Yanzu ya zama dole ta nemo kuɗaɗe ta bata don ta yi shiru. Ba za ta bari Lina ta ɓata mata shiri ba. To amma me za ta yi? Ta ina za ta samo miliyan 1 cikin kwanaki 3? Ta shafe goshinta tana dukan stiyarin mota da ƙarfin gaske tana faɗin, "Na tsane ki Lina." Darin na faman Safa da Marwa tana duban labarin auren Haidar cikin wayarta da ya zo mata a bazata. Ga hoton Haidar amma babu fuska amarya. Ta rasa gane wani irin aure ne Haidar ya yi. Ko kuwa dai aurensu da ita ake nufi a wannan labarin, tunda babu wanda ya san da auren nasu. Da kuma furzar da huci tana shafa goshinta. Abubuwa suna ta lalacewa. Komai na neman ya kubce mata. No, banda Haidar. Bata shirin rasa shi ba. Jiyowar da za ta yi ta gan shi a tsaye a gabanta cikin wani irin yanayi da bata taɓa ganinsa a ciki ba. "Hisham," ta furta a hankali. Hisham ya ci gaba da takowa gare ta. Sai da ya iso zuwa gabanta kafin ya ja ya tsaya, suka kwashe daƙiƙu a haka. "Ki kira ni Shado, kamar yadda kika saba." Ta furzar da huci tana girgiza kai, sai kuma ta ɗago fuskar wayarta tana nuna masa. Kai, haka ne? Kai ka shirya labarin nan? Na zata ka ce ba yanzu bane lokacin da iyayen Haidar za su san da ni. Bincika waya yayi haɗi da jifa da shi. Ƙwarai, ni na fitar da labarin kamar yadda na fitar da sauran. Kamar dai koyaushe. Amma kin san me? Wannan mata da kike gani da sunan mata Haidar ba ke bace. Ni kaina ban san wace ce ita ba, sai bayan da na sa aka fitar da labarin. Ya ci gaba da huci yana kallon Darin. Yanzu Haidar yana da wata matar. Darin ta kasa rufe baki saboda mamaki yayin da Hisham ya ci gaba da jinjina kai yana huce. Da gaske ne Haidar yana da wata matar. Wannan banzan ɗan uwan nawa yana da wata matar. Kuma wannan matar ba kowa bace face macen da ban taɓa son wata mace kamar ita ba a duniyar nan. Yana ɗauke komai daga wajena, kamar koyaushe, mahaifina, rayuwar da ya kamata a ce tawa ce, yanzu kuma ya ɗauke abin da na fi so, Ummul. Ya ƙara shi yana ta sakin huci. Darin ta kuma girgiza kai. To amma, ta ya hakan ta kasance? Saboda ke banza ce, ba ki da wani amfani. Shi ɗin namiji ne kawai, amma kin kasa kula da shi. Ta yaya hakan zai zama laifina idan kai ma da kake amininsa baka san da labarin auren ba? Saboda ba komai yake sanar da ni ba, har sai ya zartar da hukunci yake sanar da ni. Kamar dai tafiyar Kuba. Auren da iyayensa suka masa da ma abubuwa da dama. Na san duka wannan ne bayan abubuwan sun wakana. Ya ɗago yana duban Darin sosai. Amfaninki shine ki samu kusanci da shi fiye da ni. Ki rayu da shi ƙarƙashin inuwa guda don mu san me yake ciki. Ta ci gaba da jinjina kai. Shin Haidar yana son ta? Yana son matar da iyayensa suka aura masa? Dan Allah ka gaya min, Hisham. Ta ƙarashe tana fito da idonta waje. Hisham ya ƙure ta da ido sai kuma ya girgiza kai. Kar ki tunanin zuwa kusa da ita. Ya yi magana cike da gargaɗi yana nuna ta da ɗan yatsa kafin ya ci gaba. Kar ki kuskura, Darin. Ina son Ummul, so na haƙiƙa. Kuma zan yi komai don ta bar wajen Haidar ta dawo gare ni. Darin ta ɗago tana dubansa. Haidar kuma? Ka san ina matuƙar ƙaunar shi ni ma? Hisham ya jinjina kai. Ba za ki wani motsi ba sai abin da na ci. Ummul ta shigo ciki. Ya zama dole na bincika na ji me asalin labarin aurenta da Haidar. Ta haka ne kawai zan iya ɗauke ta daga gare shi. Bayan duka wannan, ban yarda da zamanta a tsakanin azzaluman mutane irin ahalin Mai Tama ba. Tun ba a je ko ina ba sun so mai yunƙurin kashe ta. Ya kamata na ɗauke ta daga cikinsu. Wannan auren na Haidar da Ummul ba zai je ko ina ba. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice kamar zai kifa.
Zama ya cikin mota bayan ya fice, yana tana duk wani shirinsa akan ahalin Maitama, ahalin da suka tarwatsa masa rayuwa, ahalin da ya rantse sai ya tarwatsa su tun daga sanda ya san ko shi waye. Ya yi rantsuwa sai ya tarwatsa su kamar yadda suka tarwatsa tasa rayuwa da ta mahaifiyarsa. Zai yi komai akan mahaifiyarsa, zai ɗauka mata fansa ko da abu na ƙarshe kenan da zai a rayuwarsa. Ya rantse sai ya mayar musu duk wani kunci da suka fuskanta a rayuwa ta dalilin su. Sai yanzu yake gano dalilin Hajja na ɓoye masa waye Ummul ta aura. Dama ta sani kenan. Ta san ɗan azzalumin tsohon mijinta ne ya auri Ummul. Ya jinjina kai a hankali yana ayyana ba zai taɓa bari ta fahimci akwai wata alaƙa a tsakaninsa da ahalin Maitama ba. Ba zai taɓa bari ta fahimci ya san wani abu ba har sai ya ƙarasa fansarsa a kansu. Idan kuma yana numfashi, Ummul za ta dawo gare shi. Me yasa shi ne gaba da Haidar amma komai nasa Haidar ke samu? Shi ya kamata ya fara zama ɗa a wajen mahaifinsa. Bai zama ba, Haidar ya zama. Yanzu Ummul da ya fara ganin ta wacce shi ya kamata a ce ya aure ta, sai gashi Haidar ya riga shi samun ta. No way, ba zai bari hakan ya kasance ba. Bayan fansarsa da yake so ya ɗauka akan ahalin, zai yi kuma duk mai yiwuwa akan Ummul. Ita ɗin tashi ce. Cikin sauri ya tada motarsa haɗi da barin wajen. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum.